Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Gari suna da yawa tsakanin Zabarma da Hausawa da dukkan dai waɗanda an Nijeriya da 'yan Najeriya waɗanda ke son su ga Laminin tsawon shekaru. Yau gashi Allah ya sa na hayya lamba 10 ya gayyato ka a cikin wannan tahiya. Akwai bayanin da gare ka zuwa ga 'yan sifirtar Laminu Mai Dabba tunda Allah ya kawo ka birnin Cote d'Ivoire? Bismillah.
A magana zan To, assalamu alaikum.
Eh. Haka.
Sallama ga jama'a dukkan musulmi yan uwa.
Haka.
Eh, Allah Ubangiji ya sa mu da Cote d'Ivoire mun shekaru da dama.
Gaskiya.
Dan mutane su bi kuma da nake zama na mamance mu.
Haka ne, gaskiya.
Sai dai wani lamari Allah ya sa da rabon zan sake shan ruwa.
Haka.
Zan sake cin acake da kifi.
Haka.
Dan tabarkalla yau na sha su.
Yau kenan.
Kwamba gobe dai Allah ya kai mu.
Haka.
Allah zai sa muna da rabo dan ka san ita kokowa rabo ce.
Rabo ce, gaskiya ne.
Ka da kake ji shi ga yaro ƙarami ya karkare ne ma kawa tabarkalla.
Wallahi gaskiya ne, haka nan ne, haka ne sarauta.
Allah ya sa da muna da rabo duk da sun kallon kokowa.
Amin. Amin.
Kai mu gobe sallah ya birnin Tare yanzu.
Amin.
Masu shamfiyo masu isa shi ne babban takwara wani yaro ɗan galadima.
Eh.
Mati Buga.
Eh, Mati.
Ga su magajin Falele.
Haka fa.
Tabarkalla masu Allah ga su Abba Ibrahim, yara masu lokaci wanda har Senegali an san da su.
Gaskiya na.
To Allah zai sa muna da rabo kawai.
Amin, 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 amin dan sa'an amin.
Kuma ya san kokowa da kokowa. Aka ji kwance ne kawai za
Ƙwarai.
Ai akwai wani mutum da yake son mai kokowa da Mansur Isa a Tawa, ya sha sa kuɗi an da aka kai ba.
Ƙwarai.
A nan ajami a rabban za zai ganta a Fadil.
Fadil.
Ya ke kawai.
Magaji Kwalele daga birnin Damagaram, yau ga ka Allah ya kawo ka. Akwai bayanin da gare ka ga sifirte?
To, bayanin da gare mu zuwa ga sifirte masoya kallon wasan mu. Sai Ubangiji Allah ya kawo lokacin a yi wasan nan a ƙare lafiya.
Amin.
Abin da muke kira ga supporter, su ba mu haɗin kai a yi wasa a ida lafiya.
Haka.
Insha Allah. Kuma Allah ya kawo mu Lalle mun zo wurin wasa na kofi na sallah insha Allah.
Haka ne.
Allah ba su Allah sa a ƙare lafiya.
Amin, amin. Amin, amin. Ya yi kyau. Farjida Alhaji Ila, ga shi yan kokowa dai da duka ka gayyato, ga su Allah ya sa sun shigo cikin gari, kuma gobe babu shakka sallah ta. Akwai kiran da gare ka ga 'yan kallo waɗanda ke zuwa kallon kokowa? Wani abu na ya kamata ka gaya musu wanda ya kamata su yi aiki da shi ya saboda bakin da suka zo?
Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, lalle na yi kira na 'yan kokowa, na faɗa ma 'yan duniya duka 'yan kokowa za su zaka, kowace jiha za su zaka. Alhamdulillah, kowa ya zaka. Yau kowa na cikin garin ga ina kira, ina jan ku hankalin 'yan kallo, ku zura idanu. Abin da ya kawo 'yan kokowa, ku tsaya su kokowa, kowa ya zura idanun shi kallo, wanda ya zo lahiya, Allah ya mai kashe ku lahiya. Duk abin da muka fata kenan gare mu 'yan Nijar. Ba mu wani abin da gare mu don an kai sallah babu inda za mu tahiya. Allah ya sa yannan mu, uwayen mu sun gwada mana wata tarbiyya. In an kai sallah, menene aka yi? Aka washe mu 'yan kallo wasa a haɗa zumunci.
Haka ne.
Sai a zo da marece.
Wanda ya yi shekara bai ga wani ba.
Wanda shekara bai zo ya ga wani ba, sai ka ga ya zo ya ga dan uwa ya yi murna, ya ga ɗan uwa ya ɗauki hoto ɗan uwa ya yi ba shi hannu da hannu, bakin zumunci kenan.
Haka ne.
To shine wayannan mu, uwayen mu sun gwada mana nan tarbiyya, mu ma mun kwanta da ita, mu ma muna nan muna gwada ma yara kannan mu, yara kannan mu muna gwada musu wannan tsari da suke ciki. Wata rana muna, wata rana ba muna ba.
Gaskiya.
Sai ga ba ai da mu ba, ko da rayuwar mu sai ga ai ba da mu ba. To muna son kowa aje dan Nijar, wannan wuri na kowa na dan Nijar na.
Haka.
Kowa ya zo shi aje hankali shi kwance, yayi kallon kokowa.
Ba da rigima
ba da rigima ba, ba da faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ina jin hankali kuma mene na kamata ku ƙara ma ɗan kallo fikir.
Haka.
Da shugaba fikir.
Haka.
Abinda
A ƙoƙarin mu.
Ƙoƙarin ku a zo bakin wuri a yanka cikin nan aka yanka shi a huce, ba cikin rigima ba, ba cikin ɓata rai ba, kowa shi wuri ya zamana.
Shine babbar gudunmuwa wanda ya kamata su taimaka da ita.
Saboda yau duka 'yan kallon da sun ka zo, babu wani abu da za su taimaka ma Alhaji Ila bisa ga wagga tahiya, gayyatuwar mutane da ya yi da jama'a, bisa ga a taimake shi bisa ga wannan gudunmuwa da za a sa jaka 2, kan mutum shi gwade shi wani abu na ba zai biya ba. A'a, duk wanda ya yi ƙarhin jaka 2 shi ba suwa, wanda jaka 2 ta yi ƙarhi ne kuma shi zama na gida ya saurara ga harakar bokaluka, ko ba gaskiya ba? Kar a je ca a zo cikin hili ai ta kayya kayya muna suwa na. A'a, 'yan kokowa kuma wanda an wani abu da ja an sani, wanda duk sunan shi bai kai ba, to shi ƙoƙari shi biya da kuɗi ne ya shiga shi kallo kafin lokaci ne shi kai. Haka ne ake kira, insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Jama'a masu sauraron mu, waɗanda dai aka jira maza ga suna Allah ya kawo. Kai wanga yaro da aka yi sabon zakkuwa na ko ka taɓa zakkuwa, ina son ka faɗi sunanka kuma da jihar da ka hito, saboda a tabbatar da cewa duk wanda aka kira ya samu zuwa a cikin wannan gari. Bismillah.
To, Tilaberi na hito.
To, Tilaberi ko, mi sunanka?
Ridwan Bube.
Ridwan Bube ko?
Eh.
Kai ne ka wakilci Tilaberi ko?
Haka ne.
To, da harshen Zabarmanci akwai abin da za ka faɗa ma 'yan sifirte waɗanda a cikin garin ga?
Akwai abin da zan gaya musu.
To, bismillah.
To, iri ŋwaaray Irkoy ma iri no saaye. Iri burɲa, iri ka Côte d'Ivoire.
Haka.
Burgano.
Haka.
Ay ga ŋwaaray mo supporter kulu kaŋ go ne kwaaro ya.
To.
I ma ŋwaaray se Irkoy ma no saaye, Irkoy ma no kuuku.
To.
Awo, zama saaye hari no. Ay ga ŋwaaray mo Irkoy ma no saaye kulu ga bay. Ceeci bay, wala ka go da. Wala ma janno afo mo no borka.
Haka.
Ay ga ŋwaaray mo Irkoy ma no saaye, boro kulu kaŋ ka ne mo. Afo kulu no go ŋwaaray Irkoy ma no saaye, Irkoy ma no kuuku. Aske mo iri kulu ma du a, boro folloŋ day no ga du a.
Haka.
Awo, kaŋ Irkoy te, amma iri ga ba Irkoy ma te iri se ihanno. Awo, ay ga ba mo i ma ye ga da addu'a, Irkoy ma saaye te.
To, amin, amin, amin. Amin. To, Abba Ibrahim, ka san kowa baka suka yayi bashi. Yanzu akwai bayanin da gare ka ga 'yan sifirte waɗanda a cikin garin ga masoyanka, ka san kana da masoya a cikin wannan gari, akwai kira da gare ka zuwa gare su tun da yau Allah ya kawo ka a cikin wannan kira.
Assalamu alaikum jama'a na faɗin Côte d'Ivoire duka, ni ne naku Abba Ibrahim Alburgeze Yakuba da Mukociya.
Haka.
Ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa.
Haka.
Masoyana na Côte d'Ivoire duka na faɗin duniya, ina roƙon su taya mu da addu'a. Allah ya ba mu sa'a da rabo, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin, amin.
Wasa ne muka taho.
Haka.
Na gargajiya kuma na haɗin kanmu duka 'yan ƙasa.
Haka.
Wannan wasa ne duka imu-imu ne dai matasa.
Haka.
Na Nijar aka gayyata.
Haka ne.
Kuma wasa ne wanda muke tare.
Haka.
Babu bambanci.
Gaskiya ne.
Ba faɗa.
Haka ake so.
Wannan Allah sa dai a ƙare lafiya.
Haka ne, haka ne, Abba Ibrahim. Kunama mai shiryayyun kaya Mansur Isa, akwai bayanin da gare ka ga 'yan sifirte da annan cikin birnin Côte d'Ivoire? Kana da bayani da kira zuwa gare su?
Ni ne Mansur Isa, ba ma sai na faɗa ba, kowa ya Inda ni Côte d'Ivoire gari na ne.
sani. Ƙwarai kam. Haka ne.
Ni Côte d'Ivoire ba yau na fara zuwa.
Haka.
Kuma Côte d'Ivoire gari na ne, muna da supporter ko ina mun sani. Abinda za mu ce jama'a mu da ke zaune ƙasar Côte d'Ivoire da na sauran ƙasashe, in Allah ya kai mu gobe kowa ya garzayo ya kallo. Dan an kawo matasa.
Gaskiya ne.
Matasa masu kyawu da barayin ƙawa da masu sa suka. Insha Allah.
Gaskiya ne.
Gobe filin da akwai kallo.
Gaskiya ne. To, ɗan Galadima, ran ka shi daɗe, Mati Sule Guga, yau ga shi dai Allah ka ka birnin Côte d'Ivoire. Kuma ka ji ina maka kirari, duk wanda ya baka ƙafa ya yi bashi. Sha an taho da wannan niyya ta malmalar ƙafa ko ƙaƙa na?
Insha Allah.
To, ku yara hukun jiya bai bari ba.
Baka bar ba?
Eh, bai bar ɗaukar ƙafa ba. Audu Sa'adu Matano, jama'a kulu, wani bayani gare ka ga jama'a masu sifirte? 'Yan Doso waɗanda annan, wane kira gare ka da duka dai sifirtekinka inda suke?
A nan cikin Côte d'Ivoire, saboda ka san an san kowa kafin ku zaka nan.
Wallahi haka ne.
Kenan wane kira gare ku bisa ga 'yan
Sanno dai kaŋ ay ga salaŋ supporter kulu marganta se. I ma daŋ iri se addu'a kawai.
Haka.
Irkoy kaŋ kande iri kwaaro baani, Irkoy Taala ma naŋ haya kaŋ ma ga iri ka, Irkoy ma iri no nd'a.
Haka.
Irkoy Taala ma naŋ boro kulu ma ye fu baani daɗe.
samay. Haka ya
Awo, kawai. Wo kaŋ ay ga ŋwaaray day alsilaamey.
Amin, amin.
Kuma iri na jama kulu barka nda jiiri.
Haka ne.
Assalamu alaikum.
Yayi.
Bismillah, baba.
To, jama'a dai ga bakin Allah Ubangiji wa ta'ala ya kawo su ga lafiya. Ga wani groupe Allah ya kawo shi, wasu kuma groupe suna baya. Ko gobe, ko gobe, ko banda gobe Allah ya kawo su, ko yau Allah zai kawo saura. Lalle Allah da baki ke ya haɗu. Kowa da kowa dai ga sanin su ga manyan baki, ga wannan Lahiru, Allah ya kawo da shi, kowa san shi. Ga ɗan kokowa Tillabéri ko Dosso, ga ɗan kokowa Dosso, kowa san shi. To, wanga entraîneur ne na Tawa, ga shi dai kowa san Hamidu.
Wanga Abdu Sa'adu na Dosso. Kun ga shekarar nan da aka kokowa birnin Yamai shi ne ya zo gidan huɗu a cikin mutum 80. Kenan ba ƙarami ba ne. Wancan kuma bana Rilwan su ne sun ka rage ga 'yan Tillabéri ga shekara da ta wuce. Dalilin haka wancan kuma Coach Hamidu na Tawa. Ni kuma da yake da ja, kowa sani bisa ga mun zaka bisa ga wanda aiki ya lalace ba mu faɗi. Wanda shi ya kawo mu, insha Allah. Kuma wagga ɗauka da kuka gani 'yan kokowa, ku yi ma kanku tsari kuma ku ƙara darajanta abin da kuka yi. Don irin wagga kira a zaka, in ba wanda ya saba yi ba, ba duk mutum zai iya ɗauka abin ga. Abu ne bai faɗuwa ko sarki da kora, da sai mu faɗi wani batu. Amma bisa ga ƙoƙarin da jan ƙoƙarin da Alhaji Ila ga yi, to muna son duk wanda zai yi mai gudunmuwa to shi sa jaka 2, shi yi mai gudunmuwa, shi ne a ƙaruwa bisa ga tahiyar wannan kokowa da za a yi. Kenan in mutum kar shi ji baƙin cikin biyan jaka 2, su ne a gudunmuwa ta tsakani da soyayya ta da Alhaji Ila saboda hitar da baƙin ga lahiya. Shi muke fata. Assalamu alaikum.
Kuma na dalilin gashi ya zaga hannuna. Yanzu muna ma Allah godiya, Allah Ubangiji kuma kula mana wannan wasa da aka sallah. Kowa an yi cikin farin ciki, cikin murna, cikin 'yan uwa da sada zumunci, da ita kokowa sada zumunci.
Haka ne.
Sada zumunci ba wani ya daɗe bai ga ɗan uwa ba, amma gurin kokowa sai ga ɗan uwanka.
Haka ne.
Kokowa ita kai haka ne. Sai ka daɗe ba ka san mutum ba, sai ga cikin tele, kokowa ita kai haka ne. Sada zumunci da ɗan uwa, in an ka sada zumunci, a san sada zumunci na an ka
Haka ne, Alhaji Ila nahiya lamba 10, kuma waɗanga da duk kuka gani sabon amare na, ba su taɓa zakkuwa Côte d'Ivoire ba. Dalilin haka aka wakilto su saboda su zaka su ga yadda Abidjan take bisa ga kokowa. Ita Abidjan duk yadda ka zaka, za ka ga 'yan kokowa har ka rasa yadda za ka yi. Dalilin haka duk wani da ba ku gani, babu shakka sai kun gane garin ga. Saboda garin ga nan ne an matattara, shi ne an rambuwan wanda yake Gao ne matattara, shi ne Alhaji Ila. Saboda haka sai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya sa shi ƙare lahiya, kuma Allah ya ba da abin da za a tada waɗannan baƙi su ƙare abin da ya kawo su lahiya, kuma Allah shi ba da sa'a, kuma ai ta haƙuri da jama'a. 'Yan kallo kuma ku ta haƙuri da duk wanda ya zaka, a nuna musu Côte d'Ivoire an ka zaka. Muna fata haka nan. Salamu alaikum.